Ƙa'idojin aikin da aka bamu aka ce mu bincika ya haɗa da shekarunsa, da iliminsa, da garinsa, da ɗan jam'iyya ne shi, da ayyukan da ya yi a baya. Wannan su ne term of reference ɗinmu. So mun zauna mun duba, na farko dai mun gane cewa Murtala haifaffen Kano ne, haifaffen Garo ne, kuma ƙaramar hukumar Kabo. Mun gano shekarun da aka haife shi, mun gano kuma cewa ɗan jam'iyyar APC ne. Mun kuma gano cewa yana da mafi ƙaranci ko fiye da mafi ƙarancin ilimin da mutum zai iya mallaka don ya zama mataimakin gwamna, shine daga secondary education abin da ya sama. Ya tafi higher da higher national diploma. Mun gano Murtala ya yi aikace-aikace, ya zama an zaɓe shi ya zama shugaban ƙaramar hukuma, ya kuma shugaban shugabannin ƙananan hukumomi, kuma ya yi kwamishina, kuma ya yi takara a matsayinsa na mataimakin gwamna a zaɓen da ya wuce. So mu a iya haƙoƙin da aka bamu mu bincika a kansa, kama daga iliminsa, kuma mun gane ya haura shekara 25 abin da ya sama. So kama daga shekarunsa, iliminsa, ɗan gari ne, ɗan ƙasa ne shi, ɗan jam'iyya ne shi, mun gano dukkan wannan abubuwan mai girma Murtala Sule Garo yana da su. Don haka mun tsaya iya inda aka tsaida mu, kuma mun yi confirming ɗin cewa ya cancanta, domin duk waɗancan abubuwan da aka ce a bincika yana da su.